Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan baiwa Allah mai suna Saudat Yusuf tana a cikin garin Kano a tarayyar Najeriya. Baiwa Allah ta sha wato jiya ta rashin lafiya, ga ta tare da mahaifiyarta. A mama, menene ke damun Hafsat? Saudat.
Wato sanadiyar hatsarin mota da ta yi wajen shekara 2 da suka wuce, ashe kanta ya bugu a kwalta. Wannan buguwar kan ya zame mata lalura a cikin kai. Ana ta fama ba a gano lalurar ba, ba a gano matsalar kan ba. Yawan ciwon kai da zazzaɓi dare da rana, ciwon kai baya ƙaƙƙauta. Duk maganin da za a sha baya sauƙi, baya sauka. Ta rame, ta bushe, ta ƙame, kuma ruwan jikinta yana ƙamewa, jinin jikinta yana ƙamewa. Kullum jinya, yau ƙarin ruwa, gobe ƙarin jini, ana ta fama.
To kamar wane asibitoci ne kuka je a nan cikin garin Kano?
Da farko mun je asibitin Murtala, muka kuma zuwa, da muka je ma na biyu sai zama jini ma ya ta zuba ta bakinta, miyanta ma gaba ɗaya ya zama jini, tana ta yawan zubar da jini, kuma sai ya ciko bakin ma ta zubar, kamar dai irin ka zuba ruwa za ka kurkura baki, jinin ba kaɗan yake zuba. Su ma suka ji tsoro ma, suka ce ba su taɓa ganin ma irin wannan lalurar ba, amma ya kamata yanzu mu koma za a mata allurar tsaida jini. Aka yin ma, muka taho gida, jinin bai tsaya ba.
To a ƙarshe wace asibiti kuka je kuka gano lalura?
To muka ta kai da kawo dai, muka je nan Zenith a wani private hospital, su suka ƙoƙarin tsaida jinin. To ka san asibitin kuɗi, a je wannan, a je wannan, kuma aka je wani asibiti na Kabuga, shi ma suka yi nasu. Aka zo har aka zo ana zuwa Nasarawa, likitocin ba su gane lalurar ba. Aka gama sai dai su ce typhoid, malaria. Tun ana typhoid, malaria, har suka dawo ana ba typhoid ba malaria. Aka dawo a ce ulcer, aka dawo aka ce ba ulcer. To magana dai asibitin Nasarawa kowa ya ba mu shawara asibiti, har muka je asibitin Dawanau, asibitin ƙwaƙwalwa. Ba aune-aunen da ba su yi ba, amma ba a kai ga ɗaukan hoton ƙwaƙwalwa ba. A ce kaza, a ce kaza. To ana ta dai kashe kuɗi, ana ta kashe kuɗi dai kafin a gano matsalar. To a ƙarshe dai sai kuma mun je Malam Aminu Kano. To ganin likita ma wahala ne. An ɗau lokaci mai tsawo tana wahala. To ƙarshe dai wani asibiti nan na Kabuga, ana ba mu ma Jambulo, ba mu ma taɓa sanin shi ba. Wai shi UMC.
To su me suka yi muku a can?
To UMC ɗin nan take likitan da muka masa bayani tun farko sai ce to za a ɗauki hoton ƙwaƙwalwarta, za a ɗauki hoton ƙirjinta da yake buga ɗin nan a gani ko zuciyar ta samu matsala. Za a ɗauki hoton, za a ɗibi jininta, za a ɗauki hoton kunnuwanta da sauransu, saboda kunnen ma ta dawo ba ta ji. Sai dai ta jin ƙara kamar injin ne yake yawo a ciki, kamar ana markaɗe cikin kunne. Idon ma yana ba ta matsala, ba ta gani sosai. To shi wannan likitan da ya sa aka ɗau wannan hoton, aka duba, aka duba, aka duba, ya ce duk gyambo ne cikin ƙwaƙwalwar tata. Wannan sanadiyar faɗuwan buguwan ya ci, ya yi mata rauni A cikin kai.
Rauni a ciki.
To a wannan hoton in kun duba daidai cikin kan za ku ga irin baƙi-baƙi a ciki yanda ya jirwaye da shauransu a ciki. To.
To yanzu kimanin nawa ake buƙata domin samun lafiyar?
To ya yi abin nan, ya dube-dube, sai ya kira wani likita, sai ya ɗauki hoton a wayarsa, sai ya tura wani likita asibitin Malam Aminu Kano, Dr. Musbahu Muhammad. To Dr. Musbahu Muhammad sai ce gashi nan zuwa wajen ƙarfe 5 na yamma da rabi. Muna nan muna zaune sai gashi ya zo, ya zo ya gama sacin ya duba, aka je wani injin ya ce a kuma ɗaukan hoto. Nan an ɗauka hoto dubu na ƙwaƙwalwa 57,800. Aka zo kuma aka ɗauki wannan hoto na ko malagrin ne ko me, ban iya sunan ba, shi ma aka ce 50,000. Aka zo aka yi wani gwaji 18,000, aka yi wani gwaji 12,000.
Duk dai cikin rufin asirin Allah, dangin Annabi, wannan ya leƙo, wannan ya leƙo, da yake an san ba ta lafiya, ana ɗan kawo taimako dai. Duk aka samu aka yi wannan test test ɗin da hoton da gwaje-gwajen. To shi wannan likita da ƙarewa da ya gama aune-aunensa duk ya ga result ɗin, ya ce ƙari cikin wannan gyambo na cikin kai, ƙari ma ya fito cikin kan har ya fito sama. Ya ce dole sai an mata aiki. To dama kan muna shafa mata magani za mu ji tudun wani abu na tsirowa, amma mun zata ƙurji ne ko maruru. Ashe wai ƙarin ne ya hudo ya fito sama. To fito wanda ya yi tudu sama, dole za a mata aiki a cikin ƙwaƙwalwa, za a cire wannan ƙarin sannan a yi jinyar cikin kan, saboda wannan ƙari ya matse ƙwaƙwalwar, ta takura. Jinin baya yawo sosai a jikinta, yasa take ƙanƙamewa, take murɗewa, take suma. To shine dalilin suma, jinin baya yawo inda ya kamata ya bi, wannan ƙarin ya toshe ko ina.
Yanzu kimanin nawa ake so domin a yi aikin?
Yanzu ana neman kimanin 1,350,000. Abin da ake nema kenan a yi aiki. To in an gama aiki kuma, in Allah ya taimaka komai ya yi normal, to alhamdulillah. In kuma an buƙaci wani abubuwa wanda za a ƙara jinya wani ɓangare jikinta ko wani abubuwa, saboda jijiyoyinta ma duk yanzu ba su da lafiya. Ya ce daga nan kuma sai a iya ƙara ɗorawa a dai samu ta samu lafiya.
To da fatan Allah shi ba da lafiya.
Kuma ya ce kar a wuce sati 2. Shi da an shirya ma gobe gobe zai mata aiki saboda ya ceto abin nan ya yi tsanani, ya yi yawa, kuma kullum girma yake yi.
To yanzu mama, akwai kuɗin a hannunku ko?
Babu kuɗi, shi sa muke neman tallafi ga al'umma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya sa wanda ke da ƙarfi ke da hali, to ko wanda ya niyya, ko ƙaramin ƙarfi ne, wanda ya niyya in naira 5 ne, in kwabo, in 10, mutum zai yi ƙoƙari. Wanda yake da ƙarfin ba da mai kauri ma, to dai muna fatan Allah dai hore jama'a, Allah ya kyautata niyya, Allah ya taimaki niyyar waɗanda suka yi niyyar taimakawa.
To kuna da account number da za a iya saka kuɗin?
Eh, akwai account number da za a saka kuɗi.
To Saudat, ya kike ji a yanzu? Kina iya magana?
Eh, ina iya magana.
Ya kike ji a rayuwarki yanzu?
To, ni sai dai in gode wa Allah. Amma
Me ya kiran ki ga al'umma domin neman ceto rayuwarki?
To, kirana ga al'umma, ga wanda yake da hali, yake da niyya
Allah ya ba su niyya.
Ya taimaka. Allah ya ba shi ikon taimakawa.
To ya za a yi mu samu account number domin masu taimako da masu niyyar taimako?
Eh, akwai account number 23 80 10 67 54, Zenith Bank, Saudat Yusuf Abubakar. Na gode.
To ‘yan uwa musulmi, wanda ke da niyyar taimako da kuma iko, sai a garzaya domin nemo ceton ran wannan baiwa Allah.
Maimaita lambar. Maimaita.